Hadisi. Hadisin Tabarani da Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum linnas. Mutane wanda Allah ya fi so a cikin mutane, wanda ya fi kowa taimakon ƴan uwansa mutane. Sai ka duba kanka, kana cikin wanda Allah yake so? Ta ya zaka gane? Idan kullum buƙatar ka ka taimaki wani wanda yake cikin halin buƙata. Shi yasa za ga mu a ƙasar musulmi rayuwar mu tana da kyau, tana da daɗi. Yanzu ka je Aba ko ka je wani abin nan lungu a ƙasashen kudu misali, motar ka ta yi faci, ba ka da abin da za ka ɗaga abin nan taya. Don Allah, ga wanda ya san kudu ko ya taɓa zuwa, sai kaga mutane suna wuce, ce kai ku ɗan tsaya da Allah, ku zo ku ɗaga min mana tayan nan in kwance abin nan. Zai yiwu haka? Zai yiwu? Mutum ma zai iya tunanin haka? Wallahi ba zai tunani ba. Saboda wa ma zai kalle ka? Saboda mai ai ba ɗabi'ar musulunci. Amma wallahi a nan garin in mota ta tsaya kan kace da Allah a zuwa, wallahi za a ɗaga maka, wallahi za a ɗaga maka. Dan me? Saboda ɗabi'ar musulunci, cewa ai taimako ne, cewa ai alheri ne a zo a ta. Yanzu ba kwa gani idan motar mutum ta faɗa rami, kiran mutane yake a zo a taimake shi? Kawai sai ga mutane yiwu an zo an taru.